Farko ga mahimman kanunsu. Kamfanin man fetur na Najeriya NNPC zai dawo da haƙo mai na Kolmani a wannan watan. Masu sana'ar gini a Najeriya za su fara yajin aiki na kwanaki 3 daga yau Litinin. Daga ƙetare, rumbun ajiyar makamai da ke Yimdi a Burkina Faso ya kama da wuta. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau muna Litinin 24 ga watan Rajab shekara ta 1445 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 5 ga watan Fabrairun 2024. Kanin labaran kuka saurara, yanzu ga cikakkun su tare da ni Aisha Abdulmumin. Ɗan majalisar dattawa mai wakiltar Bauchi ta Kudu, Sanata Shehu Umar Buba, ya ce kamfanin man fetur na Najeriya NNPC zai dawo da aikin haƙar mai a rijiyar mai na Kolmani da ke kan iyaka tsakanin jihohin Bauchi da Gombe a wannan watan. Buba ya bayyana haka ne a lokacin da yake amsa tambayoyin manema labarai a Bauchi. Ya ce batun haƙar mai na Kolmani ya zama abin damuwa ga masu ruwa da tsaki daga jihohin Bauchi da Gombe. Buba, wanda shine shugaban kwamitin tsaro da leƙen asiri na Majalisar Dattawa, ya ce lokacin da aka ƙaddamar da mu a Majalisar Dattawa, batun man fetur na Kolmani shine abu na farko da na yi niyya na kawo ƙuduri. Amma da na tuntuɓi masu ruwa da tsaki musamman na Najeriya, kamfanin man fetur NNPC ta hannun manajan daraktan Mele Kyari da mai bawa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro Malam Nuhu Ribadu da wasu 'yan majalisar wakilai daga jihohin da abin ya shafa, sun kuma gudanar da taro kan haƙar mai a rijiyoyin mai na Kolmani. Mun buƙaci mu san dalilin da yasa aka yi watsi da aikin gina rijiyoyin man da tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi a wurin. Manajan darakta na kamfanin NNPC ya ba mu gamsasshun bayanai, inda ya ce ya riga ya ba da kwangila da wani kamfani na Indiya, kuma a yanzu haka yana cikin ƙasar yana shirye-shiryen kama aiki. Kyari ya tabbatar mana da cewa da yardar Allah a cikin wannan watan na Fabrairu za a ci gaba da gudanar da ayyukan rijiyar mai na Kolmani gaba ɗaya. Masu sana'ar gini a Najeriya sun bayyana shirin fara yajin aiki daga yau Litinin saboda abin da suka kira ƙin aiwatar da ƙarin albashi daga ɓangaren waɗanda suke yi wa aiki. Waɗannan ma'aikata da ke yi wa kamfanoni aiki a ƙarƙashin ƙungiyoyi daban-daban sun gabatar da sanarwar haɗin gwiwa dangane da aniyarsu ta fara yajin aiki a taron manema labarai. Babban sakataren ƙungiyar ma'aikatan gini da kafintoci ta ƙasa, Ibrahim Walama, da takwaransa na manyan ma'aikatan gine-gine da injiniyoyi, Tony Ibole, sun ce an ɗauki matsayin fara yajin aiki na kwanaki 3 ne wajen taron da suka yi a ranar 25 ga watan Janairu. Ma'aikatan sun ce shugaban Najeriya Bola Tinubu ya amince da ƙarin albashin naira 35,000 na wucin gadi ga ma'aikata, amma waɗanda suke yi wa aiki sun ƙi yarda a tattauna akan yadda za a biya su domin rage raɗaɗin cire tallafin man fetur. Kuna sauraron labaran ne daga Dala 360 tashar albarka. Za ku iya bibiyar mu ta shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube Dala 360, TikTok Dala 360, Instagram Dala 360 da kuma Facebook Jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana da ra'ayoyinku akan labaran da kuka saurara ta lambar WhatsApp 09121684474. Ku dakace mu.
Snow Music Studio.
Barkanmu da dawowa, yanzu Labaran zai ɗora. Daga ƙasashen ƙetare, rumbun ajiyar makamai da ke Yimdi a Burkina Faso ya kama da wuta. A Burkina Faso, babban hafsan sojin ƙasar a wata sanarwa da ya fitar ya nemi jama'a su kwantar da hankulansu biyo bayan wasu fashe-fashe da aka ji sakamakon wata gobara da ta tashi a rumbun ajiyar makamai da ke Yimdi a ƙasar. Ganin ta yada jita-jita ya yaɗu a ƙasar, musamman a shafukan sada zumunta. Takanas bayan 'yan sa'o'i ne babban hafsan sojin ya ba da cikakken bayani a cikin wata sanarwa da aka raba wa manema labarai. Babban hafsan sojin ƙasar ya tabbatar da cewa an shawo kan gobarar cikin gaggawa sakamakon ɗaukar matakin da jami'an kashe gobara suka yi. Rundunar sojin, wadda ba ta bayar da wani bayani kan ɓarnar da gobarar ta haddasa ba, ta yi kira ga jama'a da su ci gaba da gudanar da harkokinsu cikin kwanciyar hankali. Duka-duka nan muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mu sallama ga bitar wasu daga cikin labaran da kuka saurara. Kun ji cewa kamfanin man fetur na Najeriya NNPC zai dawo da haƙo mai na Kolmani a wannan watan. Masu sana'ar gini a Najeriya za su fara yajin aiki na kwanaki 3 daga yau Litinin. Daga ƙetare kun ji cewa rumbun ajiyar makamai da ke Yimdi a Burkina Faso ya kama da wuta. Karin maganar mu a yau cewa ke kowa da al'adar garin su, ango ya rufe kai da turmi. A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360, musamman wanda ya tattara labaran Kabiru Suleiman, sai wanda ya tace su Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi, sai Umar Ishaq Umar Sharaɗa da ya sada ni da ku, sai ni da na karanto Aisha Abdulmumin nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Dala 360 tashar albarka.
Dala 360 tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.